7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da wannan hantsi, ga kanan labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ta yi ɗamarar kare birnin Kiev daga mamayar Rasha, wadda ya kira masu tinkaho da makamai. A Najeriya, 'yan bindiga sun sace mutane 11 yankin da al'umma suka tsere a jihar Katsina bayan janyewa da sojoji suka yi. Mutane shida sun mutu a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo bayan da wani jirgin ƙasa ya kauce daga kan kwangirinsa. To, ga labaran daki-daki, Ukraine ta ce a shirye take ta kare babban birnin ta Kiev, wanda ke fuskantar yiwuwar kawanya daga dakarun Rasha da ke daɗa kutsa kai kuma suka ci gaba da lugudan wuta a birnin Mariupol mai tashar jiragen ruwa. A wani jawabi da ya yi ta kafar bidiyo, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce duk da haka Rasha ba ta da juriya da ƙarfin gwiwa yin nasara a kan ƙasarsa, illa tinkaho da take da ɗimbin makamai da take da su. Mataimakiyar Firaministan Ukraine Irene Vereshchuk ta ce dakarun Rasha sun tara wani ayarin da ke tafiya da kayayyakin agaji birnin Mariupol a wani shingen bincike, amma tana fatan a yau Lahadi ayarin ya isa birnin. A wani jami'in Ukraine ya ce dakarun Rasha sun yi lugudan wuta wani wurin atisayen soja a birnin Lviv da ke yammacin ƙasar, birnin da ɗimbin masu neman mafaka daga rikicin suka shiga a makon da ya gabata. Saudiya ta ce ta aiwatar da hukuncin kisa a kan mutane 81 a cikin rana guda dangane da laifukan da ke da nasaba da ta'addanci da ya zarce a watan adadin da ya zarce yawan waɗanda ke ta aiwatar da irin wannan hukuncin a kansu a gaba ɗaya shekarar da ta gabata. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya ruwaito cewa kotu ta sami lahirin mutanen da laifin aikata manyan laifuka, ciki hada dangantaka da ƙungiyar Alkaida da ta 'yan tawayen Huti na Yemen da kuma sauran ƙungiyoyin ta'addanci. Ya ƙara da cewa an same su da kitsa hare-hare akan muhimman ɓangarorin tattalin arzikin ƙasar da kuma kisan jami'an tsaro ko kuma laifin shigowa da makamai ƙasar. Dubun dubatan masu zanga-zanga ne suka fito wani gangami a Faransa jiya Asabar don yin kira da a ƙara mayar da hankali ga matsalar sauyin yanayi gabanin zaɓen shugaban ƙasar da ke zuwa a wata mai kamawa. Masu gangamin suna riƙe da kwalaye da alluna masu kunshe da sakonnin jan hankali na 'yan siyasa ga matsalar yanayi. Wani bincike da wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi ya nuna cewa bayanai kan matsalar yanayi a kafafen yada labarai a lokacin yaƙin neman zaɓe bai wuce kashi 1.5 ba cikin 100 tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu zuwa 6 ga watan Maris. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A Najeriya, biyo bayan janyewar da sojoji suka yi a ƙauyen Shimfiɗa na ƙaramar hukumar Jibiya, jihar Katsina, 'yan bindiga sun shiga ƙauyen a daren Juma'a inda suka yi awon gaba da mutane 11. Tun da farko sashen Hausa na RFI ya kawo rahoton yadda mutane bakwai suka mutu sakamakon wani turmutsitsi da ya auku a lokacin da ɗimbin jama'a ke barin ƙauyen sakamakon janyewar sojojin da hukumomin ƙasar suka yi. A makarantar sakandaren gwamnati ta Shimfiɗa mai nisan kilomita 27 daga garin Jibiya ne dama aka girke sojojin da aka janye ranar Alhamis da ta gabata. Shimfiɗa na ɗaya daga cikin yankunan da ayyukan 'yan bindiga masu satar mutane da yi wa mata fyaɗe mummunar illa a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Hukumar yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi a Najeriya ta ƙwace haramtattun ƙwayoyi guda miliyan 3 a babbar tashar jiragen ruwa na ƙasar da ke birnin Lagos. Wannan na zuwa ne kwana guda kacal da karɓe tabar wiwi da yawan sai kai kilogram 8,613 a wani samame da hukumar ta yi a Lagos. Majiyoyin tsaro a Mali sun ce masu ikirarin jihadi sun kashe fararen hula da 'yan sa kai da dama a yankin Menaka da ke arewa maso gabashin ƙasar. Bayanai sun ce mafi yawan waɗanda suka rasa rayukansu tsaffin mayaƙan 'yan tawayen ƙungiyar MSA ne da ke fafutukar neman ɓallewar yankin Azawad.
RFI.
Akalla mutane 60 ne suka mutu sakamakon hatsarin jirgin ƙasa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda kamfanin sufurin jiragen ƙasa na ƙasar ya sanar a jiya Asabar. Daraktan kamfanin Manyonga Ndambo, wanda ya ce mamatan sun ƙunshi mata, maza da yara, Ya zuwa yanzu ya sanar da cewa waɗanda suka jikata sun kai 52. Har ya zuwa wannan lokaci, rahotanni sun ce wasu daga cikin gawarwakin waɗanda suka mutu na makale a cikin taragun jirgin. Mayunga ya ce jirgin mai taragu 15, wanda 12 daga cikinsu babu komai a ciki, yana kan hanyarsa ne daga garin Luwen zuwa garin Tenke. Rahotanni daga arewacin nahiyar Afirka na nuna cewa iyalai sun fara yin tururuwa manyan shaguna don tanadin kayayyakin abinci kamar su fulawa da garin samolina da sauran kayayyakin masarufi sakamakon tashin farashin su biyo bayan mamayar da Rasha ta wa Ukraine. To kun saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Jama'a mu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin al'adu, kiɗe-kiɗe da fina-finai tare da ni Muhammad Salisu Hamisu. Kamar yadda aka saba, shirin zai fara ne da ɓangaren fina-finai a tarayyar Najeriya, inda muka nemi jin irin muhimmancin rungumar kasuwannin sai da fina-finai na yanar gizo da masu sana'ar shirya fina-finai a masana'antar Kannywood da ke jihar Kano, Najeriya suka runguma. Mikael bin Hassan Gidugo, ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, ya bayyana mana sababbin hanyoyin da ake bi wajen tallata fina-finai a masana'antar ta Kannywood a zamanance.
A yanzu mutane sun fi mai da hankali ne saboda lalacewa da kuma gurɓacewa da kuma rashin ingancin abin da muke wanda za mu iya kai shi inda muke so a duniya har mutane su karɓa, da kuma irin labaran da muke bayarwa. Sai ya zamto yanzu kasuwar fina-finai ta duniya gaba ɗaya, abin da ke kira da VOD shine video on demand. Domin fina-finan mu ba su da ƙarfin da su shiga irin wannan wajen da kuma quality din da kuma yanayin labaran da muke bayarwa. Saboda haka sai muka gwammace mu mai da fina-finan mu su koma a YouTube. Idan kai fim a YouTube ka saka, kai ne za ka yi masa wahala. Kuma ribar da aka samu, kamar yanzu misali aka sa talla fim ɗinka, bayan ka sha wahala ka gina ka nemi yan kallo, sai kuma a sa maka talla. A cikin talla idan aka ba da tallar $1, kai fa bai fa a baka kamar cent 1 ba ko cent 5. Iya yawan adadin mutane suka kalla shine iya adadin, da kuma kallon tallar da suka shine iya adadin abin da zaka iya samu a wata.
To lura da bayaninka, akwai buƙatar samar da wasu dandalolin intanet na tallata fina-finan Hausa baya ga YouTube kenan.
To akasari idan ka kula da ɗabi'anmu, kamar ita Netflix kuɗi ake biya a biya a kalla. Mu a nan akasarin lokuta gaskiya ba mu da ɗabi'a ta mu sa katin mu na banki ko wata hanya da za mu bi mu sa kuɗi don mu kalli fina-finai. Amma wasu mu kamar da ke ƙasashen waje suna iya sakawa domin su tuna da gida. Akwai manhajoji da yawa wanda aka fitar da su wajen nuna fina-finai ko drama ta Hausa da sauransu. Na san akwai irin su Netflix da aka yi, akwai irin su kallo.ng da aka yi wanda kwanan nan suna iya ƙoƙarin suna saka fina-finai domin a biya a kalla. To amma babban abin takaicin da kuma damuwar shine kamar wayewanmu wajen saka kuɗi domin mu kalli fina-finai. Mun fi son kamar mu je YouTube mu kalla, mu sa data mu kalla, ba kuɗi muka saka ba ko wani abu makamancin wannan. Za a ɗau lokaci kafin mu gama wayewa da saka kuɗi domin mu kalli fina-finai. Sannan hakan kuma ya danganta ga irin fina-finan da labaran da ake ba su. Kamar kullum nakan faɗa bisa tsari na ita masana'antar fim da kuma sana'ar fim shine ka ba mutane abin da ya dace da su, ba wai ka ba su abin da suke so ba. Ka ɗauko wata duniya daban ka ba su a labari su ga duniyar su yarda da duniyar, ko kuma labarin fiction ne a ɗauka a ba su su kuma yarda da shi. To ta yaya za su yarda da shi? Ya danganta ga nawa muka kashe da kuma yadda muka ƙoƙarin muka juya wato tunanin mutane akan wato bisa shi kansa kallon fim ɗin da kuma saƙonin da ake saka a fim ɗin. Kuma akasarinmu gaskiya tunda shi kansa fim akan masa suna da show business ne, akwai nishaɗantarwa akwai kuma wato kasuwanci a ciki. Ya danganta da kai wanda kake yin shirin wanne ka ɗauka a ciki. Ka nishaɗantar da mutane ne kawai ko a kasuwanci kake. Idan kasuwanci kake, ka san irin sigar da za ka yi don ka saka kuɗinka kuma ka samu. Don shi dama sana'ar fim kasuwanci ce. Ita sana'a ana yin ta ne don a saka uwar kuɗi a kuma samu riba. Wani lokacin kuma a saka uwar kuɗin a kuma faɗi. Amma idan har ka saka kuɗinka, jarinka mai ƙarfi ka kuma inganta sana'arka, to ga gaskiya abu ne wanda zai kasance za a kalla a duniya kuma za ka samu ribarsa. Ya danganta ga labarin da ka bayar. Ina ganin ga mahangata kenan.